Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ina muka dosa.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin Ina Muka Dosa da kuke kallata daga talabijin ɗin Farin Wata a mita 178 a tauraron ɗan adam na Star Times da kuma mita 470 duk a tauraron ɗan adam na Star Times cikin Najeriya da wasu ƙasashen ƙetare. A yau a cikin shirin na Ina Muka Dosa da kan tattauna tare da ƙwararru a fannoni daban-daban da muke jin abubuwan da ake ciki kawo yanzu da kuma abubuwan da ake hasashen wanzuwansa a gaba. Kuma muna tare ne da Sanata Kabir Ibrahim Gaya, wadda tsohon gwamnan jihar Kano ne, mamban majalisar dattawa da suka daɗe a cikin majalisa, waɗanda kuma suka kawo sauye-sauye ga ci gaban Najeriya, musamman ma a fannoni na hukumar wato kula da wato gyare-gyare ko aikace-aikace da gidaje, wadda ya taɓa shugabantar kwamitin, wadda a yanzu haka ina da yaƙinin shine shugaban hukumar kula da ko hukumar zaɓe ta majalisar dattawa, wadda kuma a kwanan nan kun ji yadda majalisar ta yi wani yunƙuri na amincewa ko sanya hannu wajen tabbatar da gyare-gyare a dokokin zaɓe domin inganta zaɓen da ke tafe, musamman na 2023 da ake gani zai ƙara tabbatar da majalisar tana aikinta yadda ya kamata. Za mu tattauna akan wannan batu na dokar zaɓe da aka yi wa kwaskwarima da ke jiran sa hannun shugaban ƙasa, wadda akwai abubuwa da dokar zaɓen ya ƙunsa. Mu ji waɗanne abubuwa ne. Kuma a kwanan nan majalisar ta amince don ciyo wasu basuka ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari domin inganta ayyukan ci gaban Najeriya. Za mu ji ba'asi dangane da wannan. Daga nan kuwa idan akwai isasshen lokaci za mu sake komawa akan matsaloli musamman ma na 'yan bindiga daɗi da ke damun yankin arewa ta yamma, wadda sanata yana ɗaya daga cikin waɗanda jihohi ne suka fito daga wannan yankin na arewa ta yamma. Wato za mu tattauna dai waɗannan batutuwa a taƙaice. Sunana Umar El Faruk Ahmad da zan jagoranci shirin. Ina ma sanata barka da warhaka da kasancewar mu da kai a wannan shiri na Ina Muka Dosa.
To Malam Umar, salamu alaikum, kuma ina yi wa 'yan Najeriya barka da wannan lokaci.
Masha Allah. Da yake dokar zaɓe shi ke ƙara alƙiblantar da Najeriya, wadda tun a baya an san zaɓen Najeriya ya ɗabi'antu da maguɗi da abubuwan da suka shafi laifukan zaɓe da dama. Amma majalisar dattawa da na wakilai suna ta ƙoƙari iya ƙoƙari. Ko a 2010 akwai dokokin zaɓe da aka yi wa kwaskwarima, ga wannan doka ita ma da aka yi mata kwaskwarima, musamman ma na samar da sakamakon zaɓe ta ko yanar gizo ko ta kafofin wato na'ura mai ƙwaƙwalwa, wanda a baya an ga nasarar da aka samu wajen amfani da na'urar tantance masu zaɓe da ake kira card reader, wanda sahalewar majalisa ne ya ba da wancan dama, gashi an kai ga wata gaba. Yaya tasirin wannan doka musamman ma ga zaɓen 2023 wadda ke tafe?
To na farko dai alhamdulillahi mun gode Allah. Na farko da ya ba mu iko ma mu zo nan wurin mu sadu da ku a tattauna da mutane wa bayanin abin da aka yi a majalisa.
Masha Allah.
Alhamdulillahi da ni da ina chairman na kwamitin hukumar zaɓe da majalisar dattijai kuma da membobinmu mun duba ƙoƙarin gyaran kundin tafiyar zaɓen Najeriya, musamman an ƙoƙari na 2018 an so a kawo gyaran, a yi gyaran, amma Allah bai nufa an yi wannan gyaran ba saboda kurakurai da suke cin wannan bil ɗin. Dan mun yi passing nashi za a kai wa president a kafin zaɓe da za a yi wancan na baya 2019, an yi 2018 an kawo. Amma mu da kanmu muka ce da president kada ya sa hannu a wannan bill ɗin saboda an kawo abubuwan da a wannan lokacin in ka sa shi ba zai yi ba. Zaɓe saura wata kaɗan an ce a yi electronic voting, an yi zaɓe na na'ura, an ce a aika sakamako ta yanar gizo.
Wanda duk wannan abubuwan a wani lokacin mu ma ba mu yarda da wannan tsarin ba. To da haka president bai sa hannu ba, ya kawo gyara cewa a duba abin da ya kamata a yi, a shirye yake sa hannu a kai. To kawo gyaran shine muka biyo abin 20 shekara 2 da suka wuce ake ƙoƙarin haɗa wannan tsarin canji na ko gyara na dokar zaɓe na ƙasa. To gyaran ya kama da lokacin da aka kawo shi wannan batu, wato bill ɗin, aka kawo shi majalisa, aka turo kwamitinmu. Dole muka je muka zauna fara duba abubuwan da ake so a gyara. Mun zauna a Lagos, mun yi kwana 2 da duk wanda ya kamata ya ba da gudunmawa, hatta ofishin mai ba shugaban shawara, mai ba shugaban ƙasa shawara akan shari'a. An gayyace su da duk mutanen da ya kamata mu gayyata, alƙalai, masu shari'a ne da masu yin zaɓe da sauransu. Duk an gayyato su, mun zo mun zauna, kowa ya kawo shawari akan abin da aka kawo don mu duba. Bayan nan mun zo mun tara jama'a a Abuja, mun gayyace su ma su ba da shawarwari da yanda suke so. Kowa ya faɗi yanda yake so a gyara kundin mulkin Najeriya, musamman na ɓangaren zaɓe. To wannan haka duk muka dudduba. Kuma an kawo, kamar yadda kake faɗa, an kawo batu masu yawa. Waɗansu sun yi maganar zaɓe ma kar a yi shi ran Asabar saboda addininsu ya hana su su fito ran Asabar su yi wani abu. To kaga wani kuma ka ce za ka ɗai ran Juma'a, masu sallar Juma'a da waye, shi ma zai wahala. Amma in ka sa Lahadi masu zuwa coci zai zama matsala.
Lahadi kuma masu zuwa coci su ma.
So dole muka zauna muka yanke shawara cewa ga yanda za a yi, ga yanda za a yi. To akwai abubuwan da ya zama an samu ɗan cikas. Na farko dai mun yi magana akan tura saƙon zaɓe ta yanar gizo, wanda da dama mutane, mu a majalisa da farko ba mu yarda ba. Saboda muna gudun kamar ka ɗauki America da Rasha, an samu lokacin zaɓen Trump ana zargin Rasha ta murɗa wani abu ta na'ura, ta ɗan ɓata zaɓen ƙasar America. Wannan zargi ne.
Kamar ta yi kutse za mu ce.
Ta yi kutsen shiga, ta yi a ƙara ƙuri'a ko ta yi wani abu. To muka ce in ma har kamar America, babbar ƙasa irin wannan, an mata haka, ya Najeriya za mu tsira daga wannan abu? Saboda in baka yi ƙoƙarin tare abun ba zai zama da matsala. Zai zama cewa an zo an zaɓi shugaban ƙasa ba wanda mutane suke so ba, wanda mutane suka zaɓa ba. Kawai na'ura ce ta juya aka zaɓe shi. Musamman rigima za ta fi ƙarfi ma a wajen zaɓen shugaban ƙasa. A gwamna ma za a iya yin haka. Batun sanata da ɗan House of Rep ba za a kai ga irin wannan ba. Amma manyan manyan zaɓe za ga an murɗa da kuma zai kawo mana cikas da tashi hankali a ƙasa. Muka ce ba mu yarda ba. To daga baya 'yan Najeriya suka yi ta koke-koke a talabijin da rediyo da ina ne cewa lallai a ƙyale a yi harba zaɓe ta yanar gizo. To wanda muka yi da mu a majalisa shine yanzu kamar wanda aka yi nan yanzu a Anambra da wanda kwanakin baya a Edo.
A Anambra.
Abin da muka ce shine idan an yi zaɓen na akwati, aka rubuta mai wace jam'iyya kaza mai ta samu wannan ga abin, har a gama gabaki ɗaya. Agent suka gama sa hannu sun yarda. To wannan sai a ɗau hoton wannan takardar na sakamakon sai a harba ta. Ko ka harba wannan ta yanar gizo ba za ka canza tsarin takarda ba, amma Yauwa, kuma da kwafi a ƙasa.
Kuma akwai kwafi dama. Kaga ko da an kai za a
Amma in lamba lamba kake dannawa, kafin wata lamba ta je wata lamba za ta ƙara shiga. To wannan muka ce mun yarda da wannan tsarin akan haka. Na biyu sai muka ta zancen ya za a yi, akwai issue na jam'iyya lokacin tana mana ganganci a turo ɗan takara wanda ma bai cancanta ba. Kaga cewa an je an kai zaɓe, an kai ana ta rigima da sauransu. Muka ce to nan gaba in ma jam'iyya ta kawo mana ɗan takarar da ba shi da wannan wato buƙata ko ƙa'idojin da aka sa, in ta kawo wani kuskure to ita ma sai an mata, sai an gurfanar ta gaban kuliya, kuma sai ta ba da wani abu na tara akan kuskuren da ta yi. To da duk babu irin wannan. Haka muka zo magana ta wannan yanda za a yi dokar zaɓe na jam'iyya. Mun ce to mun shiga zaɓe muna ta ganin matsaloli. Wa zaɓe da ake ta yi ana ce a kawo delegate.
Wato wakilai.
Wakilai. In ka ce za ka kawo wakilai, to wakilan nan ba su zaɓen gwamna za ga misali ba zai wuce mutum 2,000, 3,000 ba. To aka samu a waɗa jihohi mun gani wani gwamna kawai ɗauko ɗan takara daga Amerika. Ɗan Najeriya ne amma yana zaune a Amerika. Rana ɗaya kawai ce zo ka tsaya takara, aka raba kuɗi ya zama ɗan takara. Yana gama cin zaɓe suka fara faɗa da gwamnan da ya ɗora shi. Kuma su jama'a su ba san shi ba, an kawo musu amma da an ɗora ɗan takara an je an yi maguɗi. To duk wannan abubuwa muke so mu hana, mu hana maguɗin, mu hana irin wannan hanya Kawai 'yan jam'iyya sun shekara shekaru suna shan wahala, suna sha'awa su tsaya muƙami, an hana su, an je an ɗauko wani daban daga wani waje. Wannan ba daidai ba ne. Muka ce nan gaba duk wanda a sa ya tsaya zaɓe, to ya tabbatar a kowace mazaɓar da zai tsaya zaɓe an san shi.
To amma kamar wannan dokar da kuke ƙoƙarin ganin kun gindaya na samar da zaɓen 'yar tinke wadda ake kira ƙato bayan ƙato, an ce za ta iya fuskantar matsala ko ga shugaban ƙasa, duk da na ji an ce majalisar ma za ta iya tuburewa, wato su yi biyun uku a tabbatar da ita idan shugaba Buhari ya shure bisa ga buƙatun wasu gwamnoni.
To ka san kai ɗan jarida da leƙe-leƙen samo labari. Amma ni abin da na sani a iyaka shine cewa wannan zaɓe na 'yar tinƙi a wurinmu mu yana da muhimmanci. Saboda ko ni yanzun nan lokacin da aka zaɓe ni gwamna a 1991, 'yar tinƙi aka yi aka zaɓe mu. A zaɓen da aka yi, kowace mazaɓa an na tura hotuna na sun maƙala, banda mazaɓata ta kaina. Amma duk sauran mazaɓu an kai hotuna na, wakili na ya tsaya a bayan hoto, jama'a sun bi layi, an ƙirga cewa Kabiru Gaya ya samu kaza a wannan, Kabiru Gaya ya samu kaza a nan. To wannan ya zama mana ba wani kuɗi na kashe ba. Saboda in ma kuɗi zan bayar a mazaɓa ɗaya ka samu mutum 20,000, nawa za ka ba su? Amma kaga delegate na duk jiha ba za su wuce 2,000 ba. Kaga za ka raba ka ba su, amma mazaɓa 484 za a yi zaɓe na ɗan takarar gwamna a jihar Kano. To nawa za ka zagaya ka bi su? Kuma duk inda ka yi zaɓe ka ba da kuɗi aka zaɓe ka, musamman a delegate, a ce ka kashe biliyan 1, to fa kai in ka kana hawa gwamnan kuma wane ne yanda zai biya bashin kuɗin da ya sa jari kenan. Kamar in biliyan 1 sa sai ya saci biliyan 8. To ashe ba jama'a za a aiki ba kenan, zuwa za a zo a saci kuɗi. Mu kuma muna son mu ga 'yan siyasa zama nagari wanda zai zo ka zaɓe ka kai al'umma aiki. Misali in ka ɗauka, ba duba nake kawo kullum a kaina ba, amma in ka duba mazaɓuna da suka zaɓe ni a Kano ta Kudu, duk mazaɓar da ka sani, duk ƙauyen da ka sani a Kano ta Kudu, ina da aiki na.
To amma sanata, ban katsi numfashinka ba.
Ko makaranta ko asibiti ko a ba da injin noman rani ko a ba su inji su je su yi noma.
Na'am.
Haka dai tallafi kala kala.
Wannan zai kawo farin jinin da zai sa mutane su tabbatar da sahihin wanda za su zaɓa.
In sun zo za su yi wannan wakilin yana aiki ya dace, kuma za a iya zaɓen shi. Kuma bai fara aiki ba, misali kamar yadda aka zaɓe ni a gwamna, ai ba a san ni ba.
Haka.
Amma mutane sun ga na zagaya ƙauyuka, na nemi gudunmuwarsu, na nemi goyon bayansu, kuma sun gamsu da halina a lokacin nake kewayawa. Kuma na ɗauki na ga abubuwan da yake damun al'umma a lokacin da na zama gwamna, da nan da na fara ƙoƙarin aikace-aikacen da mutane suke buƙata a yi musu. Saboda haka mu burinmu shine duk wanda yake so a zaɓe shi ya je mazaɓa, al'umma zaɓe su. Kuma me dalilin ma za mu ba 'yan jam'iyya katin rijista? Ka je kai wahala ka yanki katin jam'iyya, kai ɗan jam'iyya ne, kuma a ce ba a baka damar za ka damar da 'yancin za ka zaɓi wanda kake so ya zama wakilinka ba. Kaga wannan ba daidai ba ne. Shi yasa muka ce to mu mun yarda an sai katin jam'iyya, to duk ɗan jam'iyya da ke da kati ya je mazaɓarsa ya ƙara ya sa ƙuri'arsa a wanda yake so, ko ɗan majalisar jiha ko chairman ko kansila ko gwamna ko House of Rep member ko sanata ko president.
Ko shugaban ƙasa.
To duk waɗannan ana so a ba mutum dama a zaɓe shi. Kuma wannan tsari irin tsari ne wanda yake dubi yadda Buhari ya taho da farin jininsa a farkon zaɓen nan, duk inda Buhari ya shiga talakawa jama'a suna bin sa. To kaga kenan ƙauna ce. So in mu wanda ke so za a zaɓe shi ma a yi masa haka irin wannan ƙauna a zaɓe shi. Mu burin mu kenan, muna so mu kawo gyara a tafiyar siyasar Najeriya, cewa ka sa wanda ya cancanta akan kujerar da ya kamata a sa shi.
To sanata, zan ɗan dawo da kai baya ne, kamar yadda wasu ke kashe maƙudan kuɗaɗe wanda in ma ka riƙe biliyan 1 kamar yadda ka yi magana za ka yi takarar gwamna, wani ma zai ce maka kamar wasa kake yi, kamata ya ka ƙaro wata biliyan ɗin kan biliyan kafin ka kai ga takara. Ana kyautata zaton cewa waɗannan kuɗaɗe da ake kashewa su ke sabbaba rashin yin aiki da 'yan ƙasa suka zaɓi al'umma. To amma akwai hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa, sai ya zamana suna da wata tarnaƙi da ke iya hana su binciken gwamna yana kan kujera, wannan shine rigar kariya.
Gaskiya ne.
Shin akwai wani abu da kake gani ya kamata 'yan majalisu su yi domin ganin cewa rigar kariyar nan a ɗan sassauta shi domin yin bincike akan wasu abu da suka zarce kima?
To matsalar rigar kariya wato yana da wahala, saboda dokar da aka yi tana cikin constitution ɗin Najeriya.
Kundin tsarin mulkin ƙasa.
Kundin tsarin mulkin ƙasa. Kuma in za ka gyara kundin tsarin mulkin ƙasa, ƙa'idar da yawa. Na farko dai mu a majalisar tarayya ko majalisar dattijai sai mun kawo batu a gaban majalisar dattijai ko na tarayya. Sai mun tattauna. In muka tattauna muka ce mun yarda a cire wannan takunkumi da aka sa na rashin binciken gwamna yana kan kujera. To bayan wannan sai kuma ka kai majalisa Ta jiha. Su kuma sai an samu kashi 2 bisa 3 sun yadda. Kaga kana neman jiha 36, sai ka samu 27 ko da takwas kafin su yadda. Na taɓa tunawa mun nemi ma a bawa local government independent 'yancin kuɗin su a rinka ba su a wancan zamanin.
'yancin cin gashin
Sannan ina shugaba mai kula da local governments ɗin Najeriya a majalisar dattijai. Na kawo wannan batu, aka yadda da shi, majalisa ta yadda, majalisar tarayya ta yadda, sanata suka yadda. Muka tura jihohi, muka yi sa'a jihohi 19 a wani lokacin sun yarda. So kaɗan muke nema mu cika su kai ashirin da Huɗu ko da muke nema.
huɗu haka.
To muna bin, muna ta lobbying, wato muna ta Kamun kafa ta ko'ina.
kamun kafa.
Can sai ga wasiƙa an samu daga jihohi guda biyu a cikin 17 nan. Jihohi guda biyu kace su sun janye goyon bayan su ma. To muna neman huɗu ko da an cinye biyu, to kaga me za ta faru?
Ana neman
Kuma bayan za a yi su iya wannan, sai gwamnati, sai gwamnoni sun yadda. Sun da yawancin masu jiha ƙarƙashin gwamna suke yi. To kuma mai ka zo ka ce a yanzu ka kawo batu, ɗan majalisar jiha su sa hannu su yadda cewa sun yi wa gwamna wannan mayafin da aka rufa mashi an cire shi, kai ka san zai wahala. Da yasa nake sa zai wahala a wurin mu mu yi doka da za ta hana wannan.
Ana zargin kamar gwamnonin suke zaɓen waɗannan 'yan majalisun, yasa ba za su iya yin wani abu a kansu ba. Shin akwai wani abu da kake gani kamar idan aka haɗe hukumar zaɓen jiha da na tarayya zai iya kawo sauyi dangane da zaɓen da ake gani kamar gwamnoni ke yin ɗauki ɗaura?
To, Kamar hukuma da ta zaɓe ta jiha da ta federal daban take. Ita hukumar zaɓe ta jiha ƙarƙashin gwamnatin take ta jiha, kuma a ƙarƙashin shugabannin majalisa ta jiha suke. Duk dokar ta nan take tashi. Da wahala mu ba mu da hurumi akan majalisar jiha. Majalisar tarayya muke da ita, ba mu da hurumi akan local government chairman na jiha. Muna da hurumi a local government chairman kawai guda shidan nan na Abuja, wanda su ba su da gwamna, kuma a ƙarƙashin ofishin majalisar tarayya suke da majalisar dattijai. To waɗannan ne muke da hurumi a kai. Tunda ku ba mu da hurumi, sai dai yana su ma suna cikin dokar tsarin kundin mulkin tsarin Najeriya, ba za ka iya canza ba sai ka bi wannan hanyoyi, sai ka kai majalisar jiha an samu 'yan majalisar jiha guda 24 ko da biyar sun amince, sun goyi baya kafin mu a iya gyarawa a ce an canja. So da haka abu ne ba ƙarami ba da nake maka bayani, abu ne babba, amma dai muna fata su ma a majalisar jihohin da kansu su ga abin da ya dace su yi don ya zama na alheri. Amma da wahala ka haɗa jihar, ko ran da muka zauna muka yi batu na tattauna akan gyaran dokar zaɓe na Najeriya, har mun gayyato mutane sun kawo ra'ayinsu. Akwai ra'ayi waɗanda suka ce su ra'ayinsu lalle a cire zaɓen majalisar jiha na zaɓe, I mean hukumar zaɓe ta jiha ta dawo federal, ya zama federal ce take ɗaukar zaɓen nan. Ba zai iya yiwuwa haka ba, amma dai mutane da yawa sun kawo ra'ayi, sai dai an samu gyara tun daga tushe.
Masha Allah. To a gurguje saboda yanayi na lokaci, bari mu dubi batun bashi da shugaba Buhari ya nemi majalisa ta amince, kuma har ma majalisar ta amince. Wadda wasu suna gani kamar wannan bashin, musamman jam'iyyar adawa ta PDP tana hangen abin ta wani fuska da ake gani zai iya gadarwa waɗanda za su gaji mulki a nan gaba kamar damuwa wajen kamar biyan bashin ko ruwan bashin da ake gani zai zama wa sauran gwamnatoci da ma ƙasa Najeriya tarnaƙi. Ya ka dubi yadda majalisa ta amince da bashin, sannan kuma akwai basuka da yawa da shugaba Buhari ya karɓo a gwamnatinsa wanda a da a baya yana taka tsantsan, amma a yanzu kuma aka ci gaba da mai da hankali wajen karɓan basukan, bayan wasu 'yan ƙasa suna gani akwai kuɗaɗen da aka kamo daga waɗanda ake zargi da sata daga gwamnati, wadda wasu ma kadarori ne ake gani maimakon a ma mai da hankali wajen waɗannan basukan, me zai hana a mai da hankali kan kadarorin da kuma kuɗaɗen da aka sato aka kuma mallaka wa gwamnati domin yin aiki da su?
To na farko dai an ce mai ɗaki ya san inda yake masa yoyo. Na biyu, mu ne kuma a majalisa muke amincewa mu yadda da bashin nan. Amma wani lokacin ka auna wani abin za ga bashin ta wani ɓangaren yana da muhimmanci. Yanzu misali, tun zamanin marigayi Allah ya ji kansa ga Sardauna da su Tafawa Balewa ake so a yi gidan wuta na Mambila. Wannan inda an samu wannan wutar, gidan wutar na an haɗa, to duk Najeriya za mu riƙa samun wuta awa 24, har ma ba wata ƙasar mu samu kuɗi. To tun zamanin nan ake cewa za a yi.
Har aka zo kan su Obasanjo ya ce zai yi. Aka zo har kan Yar'adua aka ce zai yi. Aka zo Jonathan shi ma ya ce zai yi. To sai yanzu Buhari ya matsa zai yi. To kaga ba za ka ce kar a ɗauki kuɗi don za a yi wannan ba.
Amma 'yan Najeriya sun ɗauka ma har an yi aiki ya nisa lokacin da Fashola kuma ma lokacin kila kwamitin ka tana shugabancin kula da ayyuka.
Aiki babu inda ya je. A'a, ai hanyoyi ne ni nake kula da su, ba ginin dam ba.
Hanyoyi ne zalla banda
Amma a wani lokacin an ce za a yi.
Mm.
Amma aka ce ai kuɗin ba zai samu a wannan lokacin ba saboda an sa abubuwa a gaba. Amma yanzu an nemi za a samu kuɗin a yi. Hanyoyi na jirgin ƙasa suna da muhimmanci a wurinmu. Yanzu misali daga Kano zuwa Abuja, in ta zo Kaduna za ta haɗu da wannan na Kaduna nan. Mu mun samu sauƙi, mutanenmu sun samu sauƙi. A zo kuma daga Abuja ɗin a samu layi mai kyau har zuwa Lagos. Ya zama muna da layi biyu ma na jirgi. Duk man nan da muke ɗaukowa a motoci ake karo, mutane suke ƙone a kan titi. In ka samu jirgin ƙasa mai ɗaukan taragun mai da yawa, sai ya ɗauki mota 40 a lokaci ɗaya na ja, ko 50 ma. To in ka ɗora mota 50 a kan titi, duk titin ma da muke yi yanzu ana kashe su. Misali kuwa shine titin da ake yi yanzu iya ƙarfinsa ya ɗauki nauyin tan 35. Amma sai ga mota ta lodo mai ko ta lodo kaya na tan 60. To duk yanda suka faɗa rami fa an tada wannan hanyar, kuma ka gama hanyar nan ka yi ta ka dawo baya kuma kana faci, kana gyare-gyare. Kaga duk wannan asara ce a wurin gwamnati. Ka yi gyara titin ka yi kyau, daga baya kuma manyan motoci suna bin hanyar nan sun kashe. Amma inda hanyar jirgin ƙasa ko mota nawa ne sai a ɗora ya ta ja. To wannan shi ma dole ka kula da irin wannan abubuwan ayyuka. Kuma yanzu in ka duba banda shi ma mun biyo hanya ta neman kuɗin da ake samu na mai, lalle a zo a sake waɗansu hanyoyi a Najeriya na biliyan 600. Ba muna da buƙatar hanyoyin nan, muna da buƙatar ci gaba a ƙasar nan. Kuma babu wani president da ya zo aiki da yawa irin na President Buhari. In ka ɗauki yanzu Kano ɗin nan zuwa Abuja, daga titin hanya da Kano zuwa Abuja, tun yaushe aka yi, yaushe aka yi titin nan ƙarshe? Tun lokacin President Babangida aka yi wannan titin. Tun sannan ba a yi ba. Aka zo titin yana lalacewa yana mutuwa. Ƙarshe ina kwamitin chairman na works, mun yi na matsa titi, president ya yarda zai mana, amma ni na matsa cewa sabon titi za a yi, gyara aka ce za a yi kawai. Na ce ba mu yarda da gyara ba, a kwashe komai a lele sabon titi yadda al'umma za su hau titi mai kyau su rage, a rage hatsari da sauransu.
Duk da aikin na jinkiri, amma an ce zai yi ƙarkon da ba kamar sauran hanyoyi ba.
Ko kaurin kwaltar da kake ana zuba, dutsen da ake zuba kafin a sa kwaltar ma da kaurin kwaltar, ba ƙaramin aiki muka yi ba. Kuma a fasali na da muka yi na budget, layi uku ma za a yi tun daga Kano. Layi uku a nan ɓarin, layi uku a nan ɓarin, kaga layi shida kenan. Amma yanzu layi ba ƙara wannan layi ɗaya ba tukuna. Maybe muna fata nan gaba za a matsa a ga an ƙara wannan layin, saboda kullum jama'a ƙaruwa suke akan hanya, motoci ƙaruwa suke akan wannan hanyoyi.
To amma wani abin ta'ajibi da ya shiga cikin wannan aiki, aikin an ƙiyasta za a yi akan biliyan 155. Daga bisani 'yan Najeriya suka ji aiki ya kai biliyan kusan 600 har da motsi zuwa bakwai ma.
To.
Shin me ya kawo wannan ruɗanin da har yanzu ba a fayyace shi yadda za a gano ba?
To na farko dai mai sauƙi ne. Lokacin da suka sa biliyan 150 a faci aka ɗauki za a yi hanyar. A fafface, a ɗan ɗora, a ɗan gyaggyare-gyare, a ɗan ɗora kwalta inda ta lalace tun da Kano har zuwa Abuja. To da muka zo mu a majalisa sai muka canja tsarin. Mu ba faci za ba, a yi titi sabo gau, kuma a sa kwalta mai kauri, a sa dutse mai kauri, a yi wanda za ta shekara 30, 40 Allah da ba ta fashe ba. To kaga an sami ninkin aikin. To yanda ya kai 600 wannan na bar kwamitin, amma dai ina kwamitin na ce lalle a gyara, ga yanda muke so kwamitin muke so a yi, kuma haka za a yi mana. To ka ga abin da ya jawo haka kenan. Ya sa ka ji an zancen kuɗi ya Ya haura fiye da yadda ake tsammani, amma ainihin yanda aka ɗauko a budget ɗin farko faci aka ce za a yi.
Ya haura. Yanzu dai basukan da kamar gwamnati ke ci akwai yiwuwar za su yi tasiri akan rashin tasirinsu.
A to ai duk bashin da kace za ka ci, in dai ka faɗi ga muhimmanci abin da za ka yi, ai in dai yana tasiri ai za mu haƙura. Kuma in ka duba a majalisar nan ba wanda ba mu da su a nan, muna da 'yan APC namu, muna da 'yan opposition 'yan PDP. Amma duk da haka aka zauna aka yi amince an yadda a bayar. So kaga kenan ba zancen da kuke cewa 'yan anshin shata ba, anshin shatan ba ke yi ba. Ai ba waye ma shatan tukunna za ka yi masa anshi. So da haka ina son ka san haka cewa president ya kawo abu na ci gaba na ƙasa. In mun auna mun ga yana da muhimmanci, to gwara a yi a biya a hankali.
'Yan ƙasa na tsoron kada kuɗin su shiga ta gaba su sulale ta baya, shine abin da ake tsoro Da kamar za a gudanar da aikin ci gaban ƙasa da zai zama abin marhaban.
To wannan kuma sai dai ka ɗora nauyin akan hukumar yaƙi da rashawa da cin hanci su zuba ido akan abu. Kusan ana wannan sakaci, ba a zuba idon. Amma da ana zuba idon kuma ana kama masu laifi ana gurfanar da su gaban kuliya ko kuma ana hukuntar da su yadda ya kamata a hukuntar, to yana da za a iya samun sauƙi. Amma ko lokacin kuliyoyin ma su ma in ka je ƙara sai ga su ma sun yi wani abu daban yanda ba haka ake so ba.
To Allah ya sauke.
Amin ya Allah.
Masu kallo da saurare, shirin Ina Muka Dosa kuke kallo da sauraron sa a talabijin ɗin Farin Wata da tashoshin rediyon Vision FM a Abuja da sauran jihohi Kano, Kaduna da Katsina da kuma Sokoto da ma Gombe da ma birnin Kebbi. Za mu ɗan yi ratse, idan muka dawo za mu ci gaba da tattaunawa tare da Sanata Kabir Ibrahim Gaya, shugaban kwamitin hukumar zaɓe a Majalisar Dattawan Najeriya. Muna kuma tattaunawa ne akan abin da suka shafi hukumar da ta ko majalisar da ta amince da wani doka na zaɓe da ke jiran sahalewan shugaban ƙasa da amincewa shugaba Buhari ya ciyo bashin wasu kuɗaɗe domin inganta ayyuka ga ƙasa Najeriya. Idan muka dawo daga hutu za mu tattauna batun da ya shafi ta'addanci ko kuma wato 'yan bindiga daɗi da ke addaban yankin arewa maso yamma, waɗanda har yanzu sun hana sakat wajen noma da kiwo da kuma walwala na kasuwanci. Sai a dakace mu.
Kwarai ba shakka mu ne abun kallo, a gare mu mai kallo yake samun abun kallo a farantinsa na kallon kallo. Kaga natijar kallon mu kan sa mai kallo ya zama abun kallo. Malam, duk kayan kallon da ba Farin Wata sha kallo, tabbas mai kallo na da sauran kallo. Shi ya za mu kai musu nisan tazara da sauran masu kayan kallo, masu sauran kayan kallon ma muka zama musu abun kallo, muka amsa sunanmu Farin Wata sha kallo. Kaji katafaren TV dan iyali. Jerin shirye-shiryenmu na kallo kama daga zangon karin kumallo, shirin barka da safiya, shirin muhawara, shirin taskira, ga shirin kudirina, ga shirin rayuwata, shirin girke-girke, makulashe da tanɗe-tanɗe, ga kukan kurciya, ga shirin al'adu, lafiya jari, ga shirin kan tafi da tafin hannu, kaga sai ƙwararren mai bakar goro wakoko, ga shirin na zauna gwanin kokowa, turmujinjin kallo dan daɗin kallo, ga shahararren shirin Idan Mekiya, fashin baki kan mulki da siyasa. Muna nan kan dekodar NTA Star Time channel na 178 da na 470 dan mai kallo. Taken mu kenan, tashar TV dan iyali, kirarin Farin Wata sha kallo.
To madalla, barkanmu da dawowa a shirin Ina Muka Dosa. Kafin mu tafi hutu na shaida muku za mu ɗaura akan batun 'yan bindiga daɗi da suka haddasa rashin ci gaban arewacin Najeriya ta fuskan ilimi, noma, kasuwanci, kiwo da sauran wasu harkoki na yau da kullum. Hatta ma zirga-zirga sun daƙile. Wanda za mu ji ƙarin haske daga shi sanata dangane da abubuwan da ƙila ma muka ɗauro a farkon shirin da kuma waɗanda za mu ɗaura a halin yanzu. Tare muke da Sanata Kabir Ibrahim Gaya, mamba ne a majalisar dattawa kuma shugaban kwamiti na hukumar zaɓe. Sanata, da yake batun noma da kiwo kusan batu ne da shi shugaba Buhari yake tutiya da shi akan za a ɗabbaka harkar noma domin rage dogaro da ƙasashen ƙetare, musamman ma harkar shinkafa, abincin ci na yau da kullum. Amma kuma an ba da tallafi daga gwamnati na a yi noma, an komarowa da sauran abubuwa. Harkar 'yan bindiga daɗi ya sa fargaba da tsoro da rashin ma ingancin hanya shi ma wani ɓangare ne da ɓangaren tsaronsa da ɓangaren lafiyar shi kanshi hanya ya sabbaba duk waɗannan abubuwa da muka lissafo ba sa wakanuwa yadda ya kamata 100%. Shin wannan matsala ce wadda ta shafi har yankinka ta arewa ta yamma? Ta yaya wannan matsala har aka bari wankin hula ya kai al'umma dare, wadda ake gani har za a iya daƙile matsalar kaifin Boko Haram? Me zai hana a daƙile wannan waɗanda ake gani kamar an san waɗanda ke yi kuma za a iya ma tattauna da su a wasu lokuta?
To na farko dai, kamar yadda ka faɗa, akwai sakaci. Kuma sakacin nan ba wannan shekarun ya fara ba. Ina cin majalisa ta shida, ta bakwai, ta takwas, ta tara yanzu. Ƙarshen majalisa ta shida na kawo batu a majalisa wanda nake cewa lalle lalle sannan ɗan rikici a Jos kuma Tafawa Balewa ana rikici. Maiduguri ma sannan babu wata rigima in ba ta wani Muhammad Yusuf wanda yake wa'azi ko ke yawo a garin Maiduguri suna ɗan rigima da 'yan sanda ba.
Haka.
Na kawo batu a majalisa na ce abin da yake ciki Plateau State da ake wannan kashe-kashe da musulmi da kiristoci ake wannan kashe-kashe, Ya kamata a sa dokar ta ɓaci. Ne ta surutu, ne ta hanya, na ga 'yan majalisa su goyi bayana, aka ce a sa. Kuma aka yi sa aka sa dokar ta ɓacin da ƙarshe a Plateau State.
Lokacin Joshua Dariye kenan.
Eh, na ce kuma a yi warning gwamnan Bauchi a wani lokacin rikici Tafawa Balewa kada ya ɓallo ya zama wani abu. Na ce na ukun kuma babban matsala ita ce rikicin Maiduguri. Duk na faɗa a kan majalisa, cikin Maiduguri akwai wani Mamman Yusuf, ana rigima da shi, amma yana da magoya baya da yawa. So da a yi maza maza a kashe wannan wutar. In ba kashe wannan wutar ba, za ta iya tafiya ta bar Maiduguri har ta fito Yobe. In ba a yi hankali ba, har ta shigo Potiskum, daga nan har ta shigo
Jigawa, Kano.
Jigawa, Kano, in ba kai sa'a ba ta zo har Niger State. Tun na faɗi wannan. To gwamnati ta ji ni tunda a majalisa na faɗa. Kuma kyanta ɗauki wannan matakin a kashe wutar tun sannan. Amma aka yi sakaci aka bari. Waɗansu ma suka ɗauka ai rikici ne kawai na 'yan arewa, a rabu da su. Wani ma zai akwai wani da ya tura wannan rikicin ku ne a Maiduguri, ba wani abu da ya shafe mu. Na ce in har ƙasar ku sai ta gangara.
Wasu ma na gani kamar 'yan sanda ne da wasu 'yan tsirarin
Yawwa, na ce har ƙasar su ta gangara, da ta shiga ƙasar sai suka fara ihu yanzu. To saboda haka mun faɗa abu a lokacin ba a aiki da shi ba. Kuma na da sake dawa ne rigima har kusan su aka ce ma a dakatar da ni saboda na yi magana mara daɗi, tunda sannan ina opposition.
Kana adawa.
Ina adawa da gwamnati, so da abin na faɗa ana ganin ba daidai ba ne. Ni ko na san na samu labarai na samu na faɗa, kuma kyanta ce an ɗauki mataki a ba ɗauka ba. Da ƙarshe bayan mun dawo majalisa ta bakwai zuwa ta takwas, sai na ga illar da aka yi mana a Maiduguri, Borno da Yobe har Kano, wurin da aka kashe mana mutane 500 a masallacin babban Juma'a, masallacin Juma'a na Kano.
Na Kano haka.
Aka zo aka yi ta harbe harbe, za mu mutane za sallar Juma'a, sallar Juma'a da wata da ba a taɓa yi ba kenan, da aka taɓa da aka kasa yi kai a jihar Kano tun lokacin da aka buɗe masallacin. So da sai na ce to na ga irin illolin suka faɗu a Maiduguri da kuma mutane sun bar garin su, Boko Haram sun ƙwace jihohi, an rusa gidajensu, an yi kaza, an yi kaza. Ina jihar Kano kuma ina sanata na Kano ta Kudu, amma na kawo batu cewa a kafa North East Development Commission, wace hukumar rayar yankin arewa maso gabas, saboda halin da suka na ga cewa muna iban kuɗi muna kaiwa Niger Delta Development Commission.
Hukumar raya yankin
To ana ba su kuɗi duk wata ko duk zamani a ɗebo kuɗi a biya waɗannan saboda yara suna rikici, ana an kasa zaman lafiya a wurin. To mu ga an kashe mutane, mu ma ya kamata a yi wannan. Ne yasa na kawo batun na 'yan majalisa na arewa maso gabas suka goyi bayana muka kawo wannan batu. Dalili na shine a samu damar da za a tallafa wannan mutane, yanzu al'umma tana tallafa musu. Amma mahimmancin kashe wannan wuta yana da mahimmanci. Kuma abin da ya faru ya kawo wannan abun aka bazu lokacin gwamnati ta shiga ta yaƙi farkon hawan Buhari, to aka kori yawancinsu daga jejin Sambisa. To da damansu suna da hanyar za ka wuce daga jejin Sambisa, za ka iya zuwa har Bauchi, za ka iya zuwa har dajin Falgore, za ka iya shiga har Katsina da sauransu, har ka kai dajin nan da yake Nasara a Niger State. So da haka hanyoyi da za a bi. To mutane suna bazu sun tafi nan, sun ga ba za su iya wancan hanyar samun kuɗi ba, suna zuwa suna tare jama'a ko kuma suna kanda gargada 'ya'yan mutane ko iyayen mutane ko al'umma. Saboda haka wannan gwamnati wajibi ne a daɗa tashi a tsaye. Abin da ya faru a Zamfara muna gani da irin rikicin da aka yi, sai da aka ɗauki matakin amma rufe wato saduwa ta waya da wannan ɓangaren. To an yi ƙoƙari a nan. To ya kamata ko ina ma a bi a tabbatar an yi maganin wannan abu, don rikici ɗaya ne yanzu ya kai ya fi 10. Saboda haka ni a nan kira nake gwamnatin tarayya ta tashi tsaye ta daɗa dagewa akan wannan magana na kan da mutane da ake kama a tafi da su da kuma tare mutane a hanya da sauransu, da je har gidan mutum a ɗauke shi da iyalinsa a gudu da shi. Duk wannan muna roƙon gwamnati ta yi tsaye kuma ta iya yi. Na tabbatar aka tashi tsaye aka dage, kuma duk abin da suke nema da sojojin da 'yan sandan, magana kuɗi na aiki, in an kama majalisa ko musu ba ma yi, saboda ba ma son a ga ana kama 'yan uwanmu da mutanenmu da al'ummarmu Ana kashe su, ana cewa sai sun ba da kuɗi.
Har yanzu akwai ɗalibai da yawa a hannun masu garkuwa da mutane. Ɗaliban Yawuri sun shafa watanni, ɗaliban Bethel Baptist na Kaduna su ma sun shafa lokuta da dama wadda ake gani ya kamata hukumomi su yi wani abu wajen ceto waɗannan ɗalibai. A kwanakin ba a jihar Zamfara su ma bayan ɗalibai da aka yi ta sacewa, haka Katsina, haka ma Neja, duk an samu waɗannan matsaloli. Amma sai wasu ke ganin kamar rashin inganta albashi da alawas alawas na ma'aikata ya ka iya kawo tsaiko. Amma kuma mun ji kwanan ana cewa za a ƙara wa jami'an 'yan sanda albashi. Amma maganin kokawa akan makamai da dange wato kan iyakoki, musamman jihar ka ta Kano, in muka leƙa abin da ya kai Daura, za ka ga akwai kan iyakoki da ƙasar Nijar, haka Jigawa da sauran duk kusan yankin arewa ta yamma ta yi iyaka da wasu ƙasashe har su Benin ma kamar ta yankin Kebbi. Ta ya kake gani inganta shi kanshi aikin tsaro ta kowane fanni, kada ya zamana kawai yaƙar matsalar ake yi da bindiga, ba a yaƙar ta wajen tare kwararan baƙi da ake zargi su suke kawo makaman ko kuma wasu ɓarayin sojan haya ke zuwa, tunda Najeriya ta kasa ɗauko sojan hayan da a lokacin Jonathan aka ɗauko aka kakkaɓe matsalar Boko Haram na takaitaccen lokaci? Me kake gani ya kamata a yi wanda zai ba da sakamako mai kyau?
To, na farko dai, tun da aka gama rikicin ko yaƙin Libya da aka yi da Iraq, mutane sun samu makamai da yawa a wurin al'umma da ba sojoji ba, kuma wurin ma sojojin na can wannan area ɗin, kuma suke lodin makaman ake shigo da su Najeriya. Na yi chairman na kwamiti na States and Local Government a ƙananan hukumomi da Jihohi, kuma har da boda na Najeriya.
ƙananan hukumomi da jihohi. Kan iyakoki.
To, na yi ƙoƙarin a Benue, na je na ƙoƙarin in je in ga boda ɗin da ake shigowa, hanya titi ne na babur da waye za a shigo, ake shigowa ɗin. To, sai na ga ofishin custom yana kilomita 21 kafin boda ɗin. Ofishin immigration shine ma kurkusa, shi kuma wata bukka ce, nan ne ofishin, shi kuma wajen kilomita 15 kafin a kai boda. Hanyar da muka biyo tun muna bi a cikin jeep, a cikin mota kai bus, muka koma jeep, hanyar ta zama birji kuma ba ta da kyau. Muka koma babur, ni da waɗansu tsofaffin gwamnoni da muke kwamitina, sai da muka hau babur mun yi kilomita ta kai 10, mu ba mu iya ƙarasa bodar ba. To, yanda ya za ka iya haɗa mai kula da shigo da hana mutane shigowa ƙasa yana kilomita 15 ko kilomita 1 ce tsakaninsa da boda, ai za a iya wucewa ta wani gefen bai sani ba. Saboda haka a Turanci ana cewa boda ɗin mu is porous, wato ko titin Iyaka ya zama daji, ya zama hanya ce da za an ce kuma daji baka masa ƙyaure.
Kan iyakan ya zama daji. Ba masa ƙyaure.
To, so da haka mutane suna shigowa ta nan. Ya kamata gwamnati ta da ƙaimi ta ƙoƙarin ta samu ma'aikata masu ɗimbin yawa za a iya tare wannan boda ɗin, ɗaya kenan. Na biyu kuma, su mutanen boda ɗin ya kamata a ce an wanda ma suke da gefen an mutunta su. Yanzu kamar da akwai ƙauyuka a jihar Maiduguri suna gefen boda, wutar lantarki ma ba ta Najeriya suke samu ba, ta Ta Cameroon suke samu ɗaya gefen.
Nijar.
So kaga wannan ina kula? So ya kamata ma'aikatan da suke wurin su ma a kula da su, kuma a ga cewa an kai musu ci gaba. Akwai garin da na je, asibiti ma ba su da shi, sai wani ɗan ɗaki da waɗansu suka yi, wani fasto ya gina, ya ce shine asibiti. In ka je ga karan gado, a karan gado ake haihuwa. Sai da Allah ya sa dan samu labarin na iya aika musu gado guda shida daga kwamitinmu muka saya da katifu, irin gado na normal na asibiti aka yi musu, ba ga yana su ringa murna aka yi ba. Saboda haka abubuwa ɗin gwamnati wajibi ne ta tayi ta ƙara ƙarfi, kuma a rage a maganin rashawa da cin hanci. In ma'aikaci na aikinsa tsakani da Allah, kuɗin da aka sa a tura a kai al'umma, wannan za ga jama'a sun amfana da yawa. Amma mahimmanci abin da ke damuwa, to gaskiya rashawa da cin hanci tana damun mu. In an ce za a sayi abu na 100,000, sai a mai da shi 300,000, kuma wanda ka ba ɗan kwangila ya 300,000 ya kawo, zai ga cewa 200,000 ba tashi bace, 100 ne na aikin. Shi ma zai ce, ah, ya wani ya samu 200 a riba, ni ba shi ya aiki ba, ni zan aiki, ni ma ba zan siyo mara kyau. To sai siyo abu mara kyau. Kai kuma da ka riga ka mutum da ya riga ya ci kuɗi haka fiye da ɗan kwangilar, shi ma ba zai zuba ido ya ba. Wanda kuma zai zo ya bi sau ya ga me ake yi, su ma lokacin ba bi suke ba. Saboda haka gaskiya sai an matsa An tada gwamnati ta tada ƙarfi akan cewa duk wanda aka san an bashi abubuwan su a yi, ana yi. Ko da yake yanzu gwamnatin Buhari tana wannan, ta ɗan fara yin haka. Don misali, dukkan mu sanatoci da majalisar tarayya, inda muke aiki, muke asibitoci ko makarantu ko waye, suna tura wakilai na ICPC su je su gani. Wanda yake damun mu sun gani, sun mana tambayoyi, sun tambaye mu a waya, ya ga muna ga aiki kaza, misali nawa mun ga aiki wuri kaza yayi kyau, mun gode, ba mu tsammani kai wannan aiki haka ba, za su gani. So da haka inda za a samu da dama mutane wanda za su rinka haka, kuma gwamnati tana irin wannan, to zai taimaka jama'a su yi al'umma su aiki, za su wannan ɓangaren yin aiki kenan. Amma ɓangaren rashawa da cin hanci a ofis wajibi ne a tayi tsaye a ga an yi maganin wannan abubuwa.
'Yan ƙasa sun ce ba dokoki ne babu ba, amma aiki da dokokin ne wajen hukunta masu laifi shine yake Na'am.
Shi ne abin da ke faɗa yanzu ai. Da ni da kai magana ɗaya muka yanzu. Doka muna da ita, in ka yi sata za a yi ma kaza, in ka yi kaza za a yi ma kaza. Amma in kai dokan ba binta ake ba, na farko wanda zai binkicen zai yi dabara in ka masa wani abu ya ce baka da laifi bayan ka yi laifin. Na biyu kuma wanda aka yi sa'a ma ya kama ka mai laifin ne kai ya kai kotu, to sai ka fita kotu, alƙalin kuma sai ya maka sassauci ko afuwa da za ga cewa har ilo da shi wanda ya satar ya samu ɗaurin gindi ya ci gaba da abin da yake so. Duk wani abubuwa muna gani sai mun tayi tsaye, alƙalan sai sun canja halayensu, mai satar sai ya canja halinsa, mai binciken sai ya canja halinsa, sai mun sa kishin ƙasar mu a gaban mu. Kullum ba mu sa kishin ƙasa a gaban mu ba, to za a ga cewa za a je wani lokacin da an shiga halin da bai dace ba. Misali yanzu matasan da daman su za a ga cewa ba su da aikin yi, to me kake so su yi? Dole gwamnati tunanin me za ta ba su abin yi. Because saboda in ka bar su ba su da aikin yi, da dare matashi, da safe matashi zai ta bacci har dare. In dare yunwa ta dame zai ci abinci, bai samu abinci ba. In baka hankali ba zai haura gidan wani. In gidan wani bai tashi ba, mutum bai Allah ya sa bai tashi ba, ya samu a saci abinci ya ci, to alhamdulillah. Amma idan mutumin ya farka suka yi karin banta da shi wannan ɓarawon ko matashin da ya shiga, to kaga za a faɗa. In ba hankali ba ya kashe shi. In ya kashe shi ya zo ya zama hardened criminal. Da mutum ya zama hardened criminal, wato mai tsaurin kai a cikin masu tashin hankalin da fitina, kaga shi kenan an shiga wani halin da bai dace ba. Saboda haka a gaskiya dole a nema matasa aikin yi, a kuma tallafa al'umma da ba su da abin yi, a ba su jarin yi da aikin da ake yi. Ko da yake an ɗan fara wannan abubuwa na ba da jarin a tallafa, amma yi wa Najeriya muna da yawa, miliyan mutum fiye da mutum miliyan 200, ba ƙaramin aiki ba ne gwamnati ce ta yi sabon. Amma idan mutane za su koyi a samu noma da president ya ce za a yi ɗin a bi tsari mai kyau, a inganta noma, a tallafa al'umma, za ka samu zaman lafiya a Najeriya insha Allah.
Daga ƙarshe, 'yan ƙasa sun ji alwashin shugaba Buhari na inganta al'amuran tsaro, ɗaukan 'yan sanda aƙalla 10,000 duk shekara, wanda ma iya cewa ƙila ba a cimma wannan nasara ba tun a wa'adin farko. An ta samun matsala daga hukumar 'yan sanda da ita kanta wato rundunar 'yan sanda. Daga bisani kuma an bayyana an fi mai da hankali wajen kashewa jami'an soja kuɗi fiye da 'yan sanda, ya kawo matsalolin da ake samu na tsaron cikin gida ya gagara. Aikin soja tsaron waje da tare wa ƙasa matsala daga wata ƙasa, yanzu suke tsaron gida, har ta kai ga kima da karsashin su ya ragu, da kuma irin maƙudan kuɗaɗe da aka kashe, wadda har yanzu ba a kai ga binciken waɗanda ake zargi ba. Shin a taƙaitan taƙaitawa me zaka ce dangane da wannan, domin shugaba Buhari ya karkatar da hankalin shi saboda wa'adin shi kada ya ƙare, wannan matsala ta 'yan bindiga daɗi ba ta kai ƙarshe ba?
To na farko dai muna fata, muna addu'a Allah ya taimaki Buhari da mu kanmu duka a kawo ƙarshen wannan 'yan bindiga daɗi ɗin. Saboda duk inda kake in ba ka zaman lafiya babu ci gaba. In ba zaman lafiya ba abin da za a iya a ƙasar, karatun zai wahala, ilimin zai wahala, aikace ko noman ma. Yanzu wata rana da aka wata rigima a Kaduna, a wani ƙauye a ƙauyen Kaduna, na je har garin, ina sannan chairman na kwamiti na security, har garin na je. Na je na tarar rigimar ma da ake faɗa a kanta daban take. Akwai gari guda biyu ne, ɗaya garin Fulani ne musulmai a zaune a nan garin, ɗaya kuma 'yan ƙasan ne kiristocin wannan wurin. Saboda haka da aka samu rigima sai suka je suka kashe, suka zo garin kiristoci suka ƙona. Sai kuma aka nuna kamar wanda suka ƙona sai suka gudu suka bi hanyar garin da musulman suke. So gari na wayewa sai aka ce ai wanda suka haɗa wutan nan daga wancan garin musulman nan suke. Sai ya nemi a haɗa garin da musulman da wannan kiristocin a yi faɗa.
Ko a ƙone ƙone su ma za su je su ƙona. Allah ya taimaka, sarkin garin su mutumin kirki ne, ya ƙoƙari ya hana a yi faɗa. Allah ya sa muka je garin kuma da sarakuna guda biyu muka kira su, muka zauna da su, suka yi da cewa su ba su ba musulman da suke nan ba su je sun ƙona garin kowa ba. To duk abin da mutane suka da kuma su cewa an hana su shiga ƙauyukan su, a gonakin su je su yi noma, saboda a cikin gonakin akwai 'yan ta'adda. To duk irin wannan abubuwan sai gwamnati ta tayi tsaye a kai an yi maganin wannan abu. In ba ta yi tsaye ba akwai matsala. Kuma na fata za ta yi tsaye a kan wannan. Muhimmancin abu shine 'yan Najeriya mun yarda da roƙon Allah, ko Kirista ne ko musulmi ne, duk muna wannan addu'ar. Saboda haka ya kamata gwamnati ta yi tsaye da duƙufa da addu'a, Allah ya maganin abu. Dan wannan abun ya kai sai dai a yi ta addu'a, banda kuma gudunmuwar gwamnati za ta iya yi nata na kanta. Allah ya ce tashin taimake ka, to su tashin su ma su ƙara tashin don kuma addu'a Allah ya kawo zaman lafiya a ƙasar.
Masha Allah, masu kallo da saurare, saboda karanci irin na lokaci dole a nan za mu ja burki mu kuma dasa aya. Da fatan kun ji daɗi da kallon abin da muka tattauna a kai ta wannan kafa na talabijin ɗin Farin Wata da tashoshin rediyon Vision FM. A madadin bakonmu Sanata Kabir Ibrahim Gaya, mamban majalisar dattawa, shugaban kwamitin hukumar zaɓe, tsohon gwamna a jihar Kano, nake cewa mu haɗu a wani shirin idan Allah ya kai mu. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku da hukumar gudanarwar talabijin ɗin da rediyon Vision FM da TV Farin Wata, Umar El Faruk Ahmad da na jagoranci shirye-shiryen da gabatar da shi ke fatan mu kasance a wani shirin, sai an jima.
Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ina muka dosa.